Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A mai magana Ibrahim Sinana wanda kuka sani. Wanzo dai na yi magana, na ji wasu sun fito, wasu 'yan ƙanana sa marasa kunya suna ta surutai. To, in ba ku yi wasa ba, allura za ta toro garma, tunda da duk a gabanmu aka yi. Amma yanzu wannan bidiyon da zan yi ne zan dan ba da takaitacce abin da na sani akan Adam A. Zango. Shi kuma wannan bidiyon na biyu daga baya zan yi shi na akan cewa Rarara bai taimaka min ba. Tabbas zan yi wannan maganar, shi ma zan yi shi na biyu, amma wannan na A Zango ne. Zan dan ba da labarin abin da na sani akan A Zango. Lokacin da yaron nan yake Kano, Adamu, a lokacin ana kiransa Usha, yana kiɗa, yana ɗan samun ɗan abin da zai samu. A lokacin jalabin bai fashe ba, suna Depot Hotoro. Ba shi da amini, ba shi da abokin da ya fi Adam ‘yan Adam mai gaskiya. Duk duniya ta sani, tare suke yawo, in sun ci tare suke, komai ma tare suke yi, da ƙuruciyar tare suka yi. Mu mun san wannan, dan ni ina zuwa Walawai. To, da yayi wata waƙa Bahaushiya wata ake cewa Lelewa, daga nan aka zo aka same shi. Waƙan nan lokacin Hizba Kano tana zafi zafi, aka zo aka kama Edango, aka je aka kai shi gidan maza. To, a wannan lokacin Adamu bayan ya gama cin gabza ya fito, sai jalabinsa ya fashe. Da 'yan kuɗin da ya haɗa da 'yan gidajen gala da ya je ya sami 'yan miliyoyinsa, sai ya komo Kaduna ya buɗe White House Family. Sannan su wa'annan makarraban nasa na nan Kano, wa'annan jama'ar tasa suka bi shi, sorry, Adam ‘yan Adam ya jawo su suka tafi har Kaduna, suna harka arziki a lokacin. Wallahi yaron nan ko me ya taba kuɗi ne, kai ko ƙarya kai da shi kuɗi ne. A lokacin aka ringa amfani da sunan E Zango, sunan mana jikin nasa ɗaya, wasu daga cikinsu suka ringa amfani da E Zango, suna kiran wannan a ba su kuɗi, wannan a ba su. Kai, a gabana, na rantse da Allah, a Abuja akwai wata yarinya da muka haɗu da ita. Ina zaune ta inda kwai zai fashe, wani ya kirawo ta, naga ta yi zumbur. Na ce ce ai Adamu ne. Na ce wani Adamu? Ta ce eh, Zango. Sai na ce mata samu ji. Sai na je yana magana, "Baby, wallahi tallahi yau ba kanta ne yasa baki ji ni ba." Sai ta ce turo da account ɗinka. Na ce haɗa ni da shi. Da ta haɗa ni da shi, na ce Acto ɗan aljanna, domin duk duniya ne kaɗai nake kiransa da wannan sunan. Na ce Acto ɗan aljanna so uku ina faɗa, bai bani amsar wannan maganar da na gaya mai ba. Da na ce Acto ɗan aljanna, na ji shiru, domin inda Adam A Zango ne, ce mun zai dole. Sunan fim ɗin da muka yi da shi kenan, Dole. Sai na ji bai faɗa ba, kawai ne zagi. Sai na ce ƙarya kake, kai wa A Zango ba ne. Yana jin haka kawai sai kashe waya. Ne wa yarinyar famfo, na ce to kun ji irin abin da yake. To, iri irin wannan an yi yafi dubu wanda suka ringa cin abinci da sunan A Zango. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, babu ƙarya babu kafara, lokacin da duk wanda ya rabu da E Zango a talaka yake. E Zango shine yake mu wannan fim, in yi wa wannan fim ya tattara kuɗin gaba ɗaya, ce kai ma ga naka jarin. A lokacin duk wasu 'yan kasuwa na Kaduna da na Kano suna bayan E Zango. In ka zo wajen sa, yanda ka san gidan mai, haka za ka ringa ganin motocin 'yan kasuwa, producers da 'yan kasuwa, kowa yana kama fim. A lokacin an yi fina-finai E Zango, yaransa dukkansu ɗaya bayan ɗaya ba wanda bai fi kai. Wallahi na je Karambana, ba zan manta ba, ya tura a ɗauko mai kuɗi, har ba zan manta da wannan abun ba, kusan wajen miliyan 1 ne ko miliyan 2. Wallahi wanda ya tura ya dawo yana kunci, yana kuka. Adamu ya tambaya me wai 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 an sace kuɗin, ya je ya sha ko fitsari ne aka sace kuɗin. Billahi lazi, in kaga fuskar yaron nan Adamu, in kaga alamar da sai mu ma da muke takaicin damuwar abin ma, ya za a ce an sace miliyan 2 a gaban mota? Adamu ya ce da Allah a bar wannan magana. The same alo wannan lokacin ya sake aiken wannan wanda ya ce an ɗauki, ya ce ya je ya ɗauko kuɗin, ya sake ba shi cek ya je ya ɗauko miliyan 2. Amma mu haka tahi, kaga har abin har yanzu yana raina, saboda ni na san ban yadda ba. Kai, idan na ce zan ringa baku labarurrukan abubuwan da suka faru da Adamu A Zango, wallahi idan bai fito yayi wannan surutun ba, zuciyarsa sai ta fashe.
Saboda magana ta gaskiya, lokacin da suke tare da Adamu, wallahi kuda ma bai isa ya taɓa Adamu ba. Wallahi su ne Adamu, kuma daga A to Z dukkansu ba wanda Adamu yake ɓoye sirri, sun san sirrin Adamu. Kai, bari in taƙaice muku ta mahaukaci. Ina ji wanka da kashi ne kawai Adamu baya yi a gabansu, sai saduwa da iyalinsa. Amma duk wani abu da ka sani na wata rayuwa tare suke yi su jama'ar Adamu. Kai, daga ƙarshe na daina ganin Adam A Adam a wajen. Shi da ya kawo su sai ya ci benci, shi ma ya ba wanda Adamu yake ɓoye sirri, sun san sirrin Adamu. Kai, bari in taƙaice muku ta mahaukaci. Ina ji wanka da kashi ne kawai Adamu baya yi a gabansu, sai saduwa da iyalinsa. Amma duk wani abu da ka sani na wata rayuwa tare suke yi su jama'ar Adamu. Kai, daga ƙarshe na daina ganin Adam A Adam a wajen. Shi da ya kawo su sai ya ci benci, shi ma ya an kore su. Su suka ci gaba da kula da Adamu. Masu karɓar kuɗin fim, masu karɓar waye-waye, mai karɓar kuɗin fim ɗin Adamu ko kuma mai bada lokaci na rana na Adamu, idan producers suka zo, sai ya haɗa producers wajen nawa yana magana, wanda ya fi bashi kuɗi shi zai fi bashi ranar da yake so. Su ma suke cin abinci a wannan lokacin. Kuma wallahi ɗan nan duk bugun tabi ba, tabbas a wannan lokacin akwai ƙuruciya wajen Adamu, tabbas. Kuma wallahi lokacin da na zo karan bana na ga yadda abin yake moving, ni na taɓa gaya Adamu, na ce wannan harkar gaskiya da sauranka, saboda yadda ta yawa, saboda harka irin tamu wacce babu Allah a zuciyar mutane, akwai kuskure. Na yi wannan maganganun. To da yake ka san ni ba a ciki nake ba, na ɗan je abinda aka ɗan bani na tafi. Kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa hu, akwai lokacin da muka gama wani aiki daga Kaduna, Adamu ya ɗauko ne ya aje ni a Tafa, muka dinga daga Horo ne yake tuka motar, sai Adamu Zango, sai ni. Zan shiga bayan mota, Adamu ya ce a'a, sai dai ni in shiga gaba, saboda ni yayansa ne. Kuma ni ina duba halaccin da ya yi min farkon fim ɗina, wannan fim ɗin da na yi akwai shi a ciki. Sannan waƙar cikin fim ɗin Adamu ne ya yi, wanda muka juya Wazmi ta Shagi, shi da Bilu'u suka yi waƙar. To kuma Adamu da kake cewa ka yi wa mutane kyauta wanda wannan, na ce to ai you made a mistake, saboda duk wanda ka ba alheri, duk wanda ka yi wa alheri da motocin nan, mutane ne wanda ba za su faɗi kyautar da kai musu ba, domin suna ganin cewa an suka faɗa sun faɗo. Irin irinmu ne, in ka ba mu 10, 20, dole mu fito mu ce wane ya yi mana, saboda mu tun fil azal ba mu ɗora zuciyarmu akan ƙarya ba. Ita gaskiya in ta zo a yi ta. Kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Adamu a cikin irin irin mutanen nan, idan Adamu ɗauko takobi yana bin ku yana sarar ku, bai kamata ku ce komai ba wallahi. Domin duk wanda ake claiming ya zama wani abu yau, Adamu ne sila. In ƙarya nake, kowa ya san ni Ibrahim Sinana, ba wanda bai san ni a cikinsu ba. Duk wanda ya zama wani abu yau, wanda ake cewa sun zama wani abu, billahi allazi la ilaha illa huwa, A Zango ne sila. Na rantse da Allah, lokacin da A Zango yake tashi, wallahi sujjada ce kawai ba sa masu. Kuma dole shi ba kaman mu ba, frustration dole ya dame, saboda zai ga a lokacin irin mutanen da ya bautawa za a zo a ci mutuncinsa, amma ba wanda zai ce. To sai ya kasance a wannan season din, a wannan yanayin Adamu yana da tsari. In ya ce fim kaza zaka bashi, kaza zaka ba. In ya ce kyauta zai yi, kyauta zai yi. Idan ya ce kaza zaka bashi, producer mu, ka san mu producer Kannywood akwai munafunci. In suka zagaye a cikin irin mutanen su, su suke downgrading dan Adamu, suke da casting din su, suka ce ya su ce kaji da Allah da Allah rabu da shi da kowa ne. Kuma sai abin ya ringa dawowa kunnensa. In ana zagin Adamu, su irin mutanen su, su suke zagin su, sai kuma labarin ya dawo kunnensa. Kai, abu dai ba daɗi. Adamu yana jin irin wannan abubuwan, ya ga duk wanda suke zaginsa, sai ya dinga ganin mutanensa ne, wanda ya taimaka wa tale-tale, wanda suke sa mai safa, su sa mai takalmi, su goge mai gumi in ya je wasa, su mai rumfa in yana jin zafi.
Wanka su kai, wallahi ba abin da kai, wallahi da abin da na faɗa ba ƙarya bane. Na rantse da Allah, kashi ne da fitsari da wanka Adamu baya yi da ba a yi masu. Su mun san komai, kuma bai kamata a ce dan Adamu ya fito ya yi wasu maganganu har a samu wanda za a su mai retaliating su ba shi ansa. Kamata ya sarara shi. Zan fito a part 2, zan ci gaba da labarin A Zango da jama'arsa.